Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kira ga ambassadeur na Libya da ma'aikatan ambassade na wanda a Libya. An samu wani ana ce mashi Alhaji Hayya, ya kama wani yaro mai CNSP aiki ya jarihi pour rien du tout, saboda ya shi hanya, kuma alwarki suna cutar su ne. 'Yan kamashin jirgi da masu canja kuɗi na Libya, cikin kashi 100 mutum uku ne mutanen kirki. Dukkan azzalumai da mai canja kuɗi da ɗan kamashin jirgi, dama na gaya muku duk ɗiyan kan babban buro ba ne. Ni na ce na kurma samun uku bura. Duk wani ɗan kamasho na jirgi, in ka ɗaga mana hannu, uban da ya uwarka ya soka kwate bura. Ni na gaya maka, ba wani ba. Kuna cutar yara ba su gai. Ambassadeur na Libya ya kamata Alhaji Yahaya ko bari baka labari, in bisa autoroute aka ahe uwar shi, ya kamata a tsaida shi. On n'a qu'à l'arrêter. Il n'a pas le droit de tsaida mana ma'aikatan mu. Mutane suna kishin kasa, har gobe ana hada baki da wasu 'yan iska, mutane masu kuɗi suna cutar CNSP. Ba mu yarda da wannan buro ba. Kana cin gatan uwarka, Alhaji Yahaya, ka sako mana dan uwanmu, ka sako mana abokinmu. Babu son wannan buro ba, wannan buro ba har ku zo ba kuna yin ta can. Na rantse da Allah da Annabi, inda Nijar kake sana ci gatan uwarka. Ni ina ga maka ne au profond de mon cœur, iko Allah ɗaya nake tsoro, wallahi Allah dan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, kamar yadda kuka sani, yau mun tashi da sahe ko tun jiya da dare na cewa an kama ɗaya daga cikin yara kannanmu a Mikiya. Na farko muna kira da waɗanda sun kasa an kai wannan kamun na su tsoron Allah. Libya sun sani ƙasa ce wadda ba ma kasa an ka kama ɗan uwanka ba ma, yana cikin tashin hankali, yana cikin fargaba da sauransu. To su sani duk abin da ya samu wannan yaron, duk abin da ya same shi, mu fa in su waɗanda suke Libya ɗin kun fi ƙarfin su, wala ba ku fi ƙarfin Allah ba, kuma ba ku fi ƙarfin mu ba mu. Duk abin da kuke takama da shi iya cikin jaziratul Libya ne, cikin gari ne na ƙasar Libya. Nijar ƙasar mu akwai doka, za mu ɗauka ƙara. Duk abin da kun kasan kun mishi, wallahi kuma za a muku. Na biyu kuma, kira na biyu shine ita safara ta Libya, ambassade na Libya na suma sai très bien, ba za mu ce ba su yin abin da ya dace ba, amma wagga matsala ɗin in ba su ɗauki mataki a kanta ba, 'yan Nijar suka fara ɗaukan mataki na karan kansu a Libya na su sa a kama ɗan uwansu, to wallahi sun buɗe wata ƙofa ne babba wadda za ta sawa a cutar da mutane. Kenan yana nufin cewa gobe in wani ɗan Nijar ne ya mini laifi, ina da 'yan kuɗi na, sai in kira Libya ko in kira waɗansu takara ko wani abu, a ta a ɗauke shi, a ta a yi mishi wulaƙancin da aka ga dama. Wannan ƙofa ce wadda in aka buɗa ta, ƙannanmu da 'yan uwanmu da suke a Libya, ba ma a Libya ba ma, abus de pouvoir kowace ƙasa ce, in ba irin ƙasashen gaba na Turai waɗanda an ka ci gaba, babu abun da ka iya ma mutum, dole ka kai doka a kan shi, a ɗauki doka. To irin ƙasashe waɗanda babu doka kamar irin su Libya, su Algeria da sauransu, waɗanda mutum yana da ɗan mawakin shi ko yana da connaissance kin shi, va l'utiliser dan saboda ya ga ya cimma ma burin shi akan ɗan uwan shi, wanda kuma ba daidai ba ne ba, fi sabilillah ba daidai ba ne ba. Donc muna kira da gaggawa, free Mikiya, a saki Mikiya, a saki Mikiya. Kuma wannan yaron ku sani, kuma muna ƙara jaddadawa, duk abin da ya same shi, wallahi ku sani idanunmu na bisa kai gare ku, kuma wallahi mu ma za mu ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan duk wanda ya sa hannu na wajen kama wannan yaron. Allah ya samu dace. Salamu alaikum.
Bisa dukkan alamu dai, kalamai mahukuntan Iran na baya-bayan nan sun matuƙar tada ƙura a zukatan 'yan mamaya. A biyo bayan jawaban da suka furta a jiya cewa ba za su taɓa yin watsi da shirinsu na mallakar makaman nukiliya bomb ba. Mahukuntan Iran sun faɗa hakan ne, sannan kuma suka ce ƙofofinsu a buɗe suke ga Amurka da kuma Turawan Yamma, wato European Union, cewa su zo a zauna domin cimma wata matsaya akan wasu buƙatu nasu, amma maganar shirin makaman nukiliya fa, Iran ba za ta ajiye wannan ƙuduri a yanzu ko kuma a nan gaba ba. Bullar bayanan ke da wuya, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito ya ayyana cewa ya zama wajibi fa sai sun samar da sauyi a yanayin yadda ƙasar Iran, shugabancinta da yanayin ƙasar da al'ummarta suke tafiya. Ya zama wajibi sai an samar da sauyi akan tsare-tsaren mulki na ƙasar Iran. Kuma ya furta hakan ne akan cewa ko da ƙasar Isra'ila ko kuma wasu sojoji ko wasu hukumomi daga wajen ƙasar Iran ba su furta shigarsu a ayyana ba, wato wasu sojoji ko kuma wata ƙasa ba ta ayyana shiga ƙasar Iran ta hanyar laluma ko ta hanyar yaƙi ba, amma ya ce wajibi ne duk ma yanda za a yi a kawo sauyi A gwamnatin ƙasar Iran akan yadda take tafiyar da al'amuranta. To sai dai daga gefe kuma guda, shi ma fa ministan cikin gida, wato shugaban ma'aikatan ƙasar Isra'ila, shi ma ya fito ya faɗa a cikin wani jawabi wanda aka rawaito, inda yake cewa ba fa su mance da ƙasar Iran ba, halin da ake ciki na abin da ya wakana tsakaninsu na baya-bayan nan, to ba su manta da ita ba, inda ce idanunsu har yanzu yana kan ƙasar Iran, sannan kuma za su ci gaba da fafutuka akan yaƙin da yake wakana a Gaza. Sojojin suna da cikakken shiri da masaniya ta yadda za su kakkaɓe dukkanin wata barazana da take yankin Gabas ta Tsakiya. Chief of Staff na ƙasar Isra'ila, wato Eyal Zamir, ya ci gaba da cewa za su ci gaba da faɗaɗa ayyukansu a yankunan Gaza domin ganin sun tabbatar da kuɓutar da waɗannan hostages ɗin waɗanda aka kama tun a ranar harin 7 ga wata, tare kuma da babban ƙudurinsu na raba dukkanin 'yan ƙungiyar Hamas da wani abu da ya jibanci gabatar da ayyukan soji. To sai dai fa a yau da safiyar yau fa an ƙara wallafa sabon labari inda shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ya ayyana cewa shirye-shiryen gabatar da mallakar makamin nukiliya na ƙasar Iran za su ci gaba da tafiya. Sannan kuma sojojin ƙasar na IRGC na ƙasar Iran a shirye suke domin farmakar sojojin ƙasar Isra'ila matuƙar buƙatar hakan ta taso, inda a cikin jawabin ya gabatar jawabin da lokacin da ya kai wata ziyara wuraren da ake sana'anta ba rokoki, wato makaman missiles a ƙasar ta Iran, inda aka hasko shi tare da wasu ba'ari na injiniyoyi lokacin da yake furta kalaman a yayin ziyarar tasa. To sai dai wani babban sanata fa a ƙasar Amurka, wato Peter Welch, ya ayyana cewa matakin da shugaba Putin na Rasha yake ɗauka, ya ce abin tada hankali ne biyo bayan ƙara zafafa hare-hare da yake kaiwa ƙasar Ukraine a baya-bayan nan. In ba ku manta ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya ayyana cewa ya ba wa shugaba Putin kwanaki 50 akan wajibi ya kawo ƙarshen hare-haren yaƙin, inda ya ce abin da ya fi mai da hankali shine ganin an kawo ƙarshen yaƙin tare da kawo da kare rayukan farar hula da suke salwanta a kullum rana. To wa'annan kwanaki da ya ba Putin fa kamar tunzura Putin yake, inda Putin a halin yanzu yake ƙara mai da hankali gurin zafafa hare-harensa, wanda a kwana 50 da aka ce fa an bashi, ko sati ɗaya ba a ci ba, kuma ko a daren shekarun jiya da ya gabata an tabbatar da ya kai wasu miyagun hare-hare wanda ya hari birnin Kiev da tarin makaman missiles tare da jirage marasa matuƙa har guda 350. Abin da sanatan yake gani abin tada hankali ne kasancewar Putin yana yunkurin ma yin amfani da makamin nukiliya a kan ƙasar Ukraine, abin da ake tunanin ya faru a Hiroshima da Nagasaki na ƙasar Japan yana yunkurin ƙara maimaita kansa, abin da yake janyo firgici kenan a zukatan da yawa daga 'yan nahiyar Turai, har suke yunkurin cewa ya kamata a ƙara rattaba wa Putin tarin takunkuman da ba a taɓa ganin irinsu ba